بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya tara mu a wannan yini na 16 ga watan Disamba shekara ta 2022 haihuwar Annabi Isa, wanda ta daidai da 22 ga watan Jumadal Ula, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, a wannan masallaci na wannan makaranta Madrasatu wa Abi Ayyub al-Ansari da ke cikin wannan yanki namu na Rigasa a ƙaramar hukumar Igabi a wannan jiha tamu, jihar Kaduna, jihar da muke alfahari da ita a wannan ƙasa tamu, ƙasa ta Nigeria. Maudu'in karatunmu zamowar yana da alaƙa da abin da ya shafi ni'ima ta aure. Sunan maudu'in, shin aure na da daɗi? Wannan kawai shine maudu'in. Shin aure na da daɗi? Iyakarta kenan. Saƙon zai fito a gane yana da daɗi ko ba da daɗi, ko wahala ne ko tashin hankali ne. Da farko dai, Ubangiji Ta'ala a cikin ikonsa da iyawarsa ya ƙaddara rayuwa gaba ɗayanta aure ce. Duka rayuwa inda ta bayan ƙasa ce, Allah Ta'ala bai sanya ta ba face ta hanyar aure. Yace wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna fafirru ila Allah. Yace wa min kulli shay'in, babu wani abu. Kalman shay ya ƙunshi mutum, ya ƙunshi abin da ba mutum ba. Tunda Allah ya ce wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, kowane irin abu mun halicce shi ne aure. Aure shi yasa za ka ga dabbobi ma aure ne, bishiyoyi ma aure ne, tsirai aure ne, hatta waya da muke ganin ta ga ta nan, waya da ake ce mata waya aure ce. Domin a cikin waya akwai positive kuma akwai mai negative, kuma ɗaya bai ba da wuta sai da ɗaya. Dole sai sun haɗu za su ba da current energy da ake nema. Bishiyoyi aure ne. Idan bishiya ba su da aure ba sa ‘ya'ya, sai dai su ta fure suna kakkaɓewa. Kaji aure ne, zabi aure ne, dukkanin abin da ka sani aure ne. Wa min kulli shay'in khalaqna me zawjayn. Kowane abu Allah ya ce mun halice shi a matsayin aure. La'allakum tadhakkaruna, ko kwa sanya tunani a cikin kwakwalanku ku gane girman Allah da kuma ikon Allah. Wannan ke nuna mana Allah Ta'ala ya kaddara rayuwa in dai a bayan ƙasa za a yi ta, to ba za ta taɓa daɗi ba sai an haɗa ta a tsari irin na aure. Allah Ta'ala lokacin da ya halicci Annabi Adamu alaihi salam bai bashi shi kaɗai ba, da wasu lokuta da babu nisa sai aka sama mai shi aboki ya zama. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, Annabi Adamu kenan, wa khalaqa minha mai zawjaha Hawwa'u kenan, wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Aka yada tsakanin Hawwa'u da Adamu mazaje da mataye masu yawa, inji Allah. Wannan ya nuna mana tun asalin halitta Allah Ta'ala ya kaddare rayuwa a bayan ƙasa a gina ta akan aure, maza da wa kenan, mata. ‘Yar uwa mai albarka, uwaye na masu albarka, Idan Allah ya azurta ki da garke na awakai, sai ya zama duka mataye ne a ciki. Awakai ne amma mataye, ko a ce tumakai ne amma mataye, ko a ce shanu ne amma mataye, ko a ce raƙuma amma mataye. Idan 10 ne, idan aka je aka dawo bayan shekara 2, 10 za a iya gani, ko ma sun ragu ta hanyar an yanka wata, ko an sai da wata, ko wata ta yi ciwo ta mutu. Ba za a taɓa samun ƙaruwar 10 nan ba tun da dukansu mata ne. Amma daga zarar an ɗauko namiji ɗaya aka aje a cikin wannan garken, to in aka dawo bayan shekara 1 za a samu namijin shi kaɗai, mijin su ne kakaf. Akwai yiwuwar garken 10 kafin shekara 1 ya zama garken 25. Wannan yake nuna maka Allah ya ƙaddari rayuwar gaba ɗaya ba za ta yi ba sai an danganta ta, an tsara ta a tsari irin na aure. Domin mu tabbatar da abin da nake faɗi, manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi hijira daga Makka ya je Madina, sai iske mutanen Madina suna ma dabbobi aure, me suna ma ainihin wato shuka aure. Me ake nufin shuka? Dabino baya ƴaƴa sai an masa aure. A ɗebi furan namijin a zuba mawa macen. A wannan shekarar sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sai kun yi ba, ku bar su za su yi ƴaƴa. Da ba a yi wannan auren ba, babu bishiyar dabinan da ta yi ƴaƴa, sun yi fure sun kakkaɓe. Annabi ya ce lafiya? Ce Rasulullah, ai ka ce bukan mu yi, shi yasa ba mu yi ba, kuma gashi nan ba wanda ta yi ƴaƴa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce antum a'lamu bi umuri dunyakum. Al'amuran addini ne wannan, ba na al'amuran duniya ne, ba na addini ba. Ba komai, yanzu ku je ku yi. Da suka je suka yin, sai kuma gashi an samu ƴaƴan dabino, sai gashi a wannan shekara an samu arziki mai yawa. Wannan yake tabbata mana Allah ya kaddara sunnar rayuwa ba za ta yi ba sai a tsari na aure. Saboda hatta dabbobi suna buƙatar junansu, hatta bishiyoyi suna buƙatar junansu, hatta wayoyin wutar lantarki, negative na buƙatar positive, positive na buƙatar negative. In babu wutan, current energy ba zai taɓa samuwa ba. Haka kuma mutane su ma suna da buƙatar junansu. Mace ba za ta iya rayuwa cikakka ba babu ɗa namiji, namiji ba zai taɓa rayuwa cikakka ba babu wane ya mace. Idan har ya zama wannan shine tsarin da Allah ya tsara, in har ya zama wannan ita ce sunnatullah, tsari daga Allah cewa rayuwa a bayan ƙasa ba za ta yi ba sai ta hanyar mai aure, to ashe sai mu ce lallai aure cikamakin rayuwar ɗan adam. Ɗan adam ba zai iya rayuwa ba ba tare da aure ba. Shi yasa aure ta riga ta zama sunnatul fitra, wata irin tsari ta rayuwa wanda rayuwa ba ta iya gudana ba tare da shi ba. Ɗan uwa masu girma, mun fahimci cewa aure tsarin Allah ne. Ashe wannan alaƙar da za a ɗauko namiji da mace a haɗa su wuri guda, su zauna a ɗaki guda, a compound ɗaya, suna rayuwa ɗaya, haka Allah yake so a yi. Ba tsarin wani ba ne, ba tunanin wani mutum ba ne, ba tunanin wata al'umma ba ne. Haka Allah yake so, haka yake son zamantakewan ya kasance. Shi yasa ya kyamaci zina, kuma ya kyamaci luwaɗi, kuma ya kyamaci maɗugo. Me yasa? Saboda maɗugo mace da mace ne, Allah kuma bai haɗa zamantakewan mace da mace ba. Ya kyamaci luwaɗi saboda namiji ne da namiji, kuma ya kyamaci zina saboda tsari ne na alaka da biyan buƙata wanda ya wuce abin da tsarin shari'a ya zo da shi. Iyayena da yan uwana masu albarka, idan ka kalli aure da kyau, ka kalli tsarin da Allah ya yi a cikin aure da kyau, zaka ga rayuwa ba za ta cika ba sai da shi. Lokacin da yarinya take wasu 'yan shekaru da bata san meye aure ba, bata san alfanunsa ba, bata san tasirinsa ba, in ana magana aure a gaban ta tashi take, har ma kila kai ta ce ni bana son iskanci, saboda tunaninta bai je ba, bata san meye a cikin aure ba. Amma ana nan ku ƙyale ta, da kanta za ku ga tsarin rayuwarta yana mene canzawa. Tana buƙatar auren da yare ɗayan biyu, ko dai da yare verbally ta buɗe baki ta yi me ta faɗi, ko kuma wato a yanayi by mere looking a kalle ta da yanayin kaiwa da komowanta, sai ga ba abin da take buƙata face abokin zama, domin rayuwarta na buƙatar wani mutum da zai cika rayuwan, domin akwai tawaya a cikin wannan rayuwa in ba a samu wanda zai mai cika ta ba.
Haka ɗa namiji da ya kai wani gaba, za ka ga babu abin da yake so face ina wata wanda za ta zo kusa da shi, ta rage masa wahalhalun rayuwa, ta zama masa mai ɗaya bai kewa, ta zama masa aboki yadda za a tafiyar da rayuwar tare. Me yasa abin ya zama haka? Saboda tsarin Allah ne. Kenan ko a kira su a ce ku haɗu, ko ka a kira su a ce ku haɗu, idan lokacin shekarun haɗuwansu yayi, za ga kowa na neman kowa. Shi zai fara nema, ita ma za ta fara neman ina ma zan samu wani, shi ma zai fara ina ma zan samu wata. Saboda lokacin da ya kamata kowanne ya nema abokin zama ya yi masa. Akwai lokacin da yarinya take kaiwa a gidansu zaman gida ya ƙare mata. Wannan shekarun suna nan, ajiyayyu ne. Akwai lokacin da shi ma zai je yanzu baya buƙatar rayuwar da yake irin ta gidansu a matsayin ɗa na cikin gida, yana buƙatar rayuwa a matsayin magidanci. Ƴan uwa masu girma, Allah ne ya umarni da ya aure, don shi yafi kowa sanin hikimar da ke ciki. Allah yana cewa fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a, sai ce fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Allah ce ku aure abin da ranku ke so na mataye biyu ko uku ko huɗu, inji Allah. In ka san baka iya yin adalci, in adadin ya zama suna da yawa, multiple system of marriage baka iyawa, sai ka koma abin da ake ce ma polygamy system of marriage. Kai ƙwaya nawa? Ɗaya. In ji Allah ta'ala, sai ka zauna da guda ɗaya, don kana tunanin in sun wuce ɗaya ba za ka iya musu adalci ba. To wannan kenan a gefe guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ma'ashar shabab, ya ku taron matasa, ya ce man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda zai iya ɗaukar nauyin auren kuma ya riƙe matar ya aure, fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Shine zai sa a dinga rintsa ido kuma a tsare al'aura daga zinace zinace. Malamai sun cire fiqihu a nan, suke cewa wallahi duk al'umman da bata ɗauki aure da muhimmanci ba sai zina yayi yawa a cikin ta. Duk al'ummar da bata ɗauki aure da mene muhimmanci ba, ba a kimanta aure, ba a daraja aure, ba a ƙoƙarin ai aure, to zina za ta yi yawa. Zinan ko ta 'yan mata ko ta zaurawa ko ma ta waye. Amma duk al'umman da ta baiwa aure muhimmanci, to zina yakan yi karanci me a cikinta. Zina na yin karanci. To ya ake a baiwa aure muhimmanci? Hanya ta farko, a sauƙaƙa hanyoyin yin shi, tun daga sadaki da hidimomin auren a sauƙaƙa shi, a taƙaita abubuwan, a taƙaita hada-hadan, a taƙaita hidimar, a taƙaita kashe kuɗin, a taƙaita buƙatun, sai kaga kowa ya iya yi, ya zama affordable, abin da kowa zai iya yi. In aka ce aure zai ce nan da wata 6 insha Allah ana shirya. Amma duk abin da ya zama shekara ɗaya ma bai gama shiri ba, shekara 2 ma bai gama shiri ba, kuma tun shekara ɗayan an yadda su fara neman juna, an ba hankali ba a wannan ɗan tsakanin kafin a yi auren an yi zina ya fi so 19. Wannan maganan ku tambaye 'yan mata za su gaya muku. Kuma sai ko lokaci a ce an daga ta ƙara nisa, kaga matsala ya faru kenan. Saboda me nake cewa? Me nake cewa? Duk lokacin da ya zama ana so aure ya yawaita domin a karanta zina, to sai an karanta hidimomin auren, a rage musu hidima, a rage kashe kuɗin, a rage bukatun, sai kowa ya zama auren is affordable, yana iya yi, ba zai gagare shi ba. Ɗanki in ya ɗauko auren za ku iya haɗawa a yi mai, kun ana neman ta za ku iya gangantawa a yi, ina tabbatar muku an zauna lafiya. Amma wallah in har wannan tsadan da muke ta tasawa a gaba game da aure ba za a rage shi ba, to aure dai zai ci gaba da gagaran matasa da 'yan mata, sannan kuma zina za ta ci gaba da yawa. Sannan za a yi ta, tunda bai gama shiri ba, a yi ta ɗagawa, a yi ta ɗagawa. A dalilan ɗagawan abin da zai biyo baya shine sha'awar junan suna ƙara ƙaruwa. Sai ga duk lokacin da suka zauna a privacy su su kaɗai, babu kowa a tare da su, shedan ne jagoran wannan zaman. Shedan ne jagoran zaman. Za a fara da ƙananan ababe ne, daga maganganu na tayar da sha'awa zuwa 'yan taɓe-taɓe, zuwa wasu ababe da za a dinga rainawa, kafin ka ce kobo musiba ta auku. Ina tabbatar muku an yi lokacin da aka sami yarinyar da kafin a yi aurenta, saboda irin wannan jinkirin da tsadan shirye-shiryen aure, wallah sai da saurayin ya kai ta asibiti aka cire ciki so biyu. So biyu.
Shi yake son ta, ita take son sa, amma saboda irin wannan hidimar an riga an sa abu an tsawwala, an kai matakin da sai da aka zubar da ciki so nawa nace? So biyu. An zubar da ciki so biyu saboda suna buƙatar junansu. Hidiman auren kuma tana da yawa, tana da yawa. Saboda duk lokacin da aka sauƙaƙa al'amarin aure, zina za ta yi ƙaranci, kuma za a yi ta yawaita auren. Za a yi ta yawaita auren. Duk lokacin da kuma aka tsawwala, to zina za ta yi yawa, aure zai yi mai kuma ƙaranci. To za a wayi gari su kuma matasan da 'yan matan ba za su iya raba kansu da sha'awan da ke damunsu. Sai a waye gari duk tsoron Allahnsu, duk karatun Ƙur'aninsu, duk tarbiyyarsu, a wannan gaban wallahi billahi, wallahi billahi, ba san sanda za su ɗauki tsoron Allah su aje shi a me? A gefe ba, su aikata ɓanna su ce ai mun iya istighfari, su rasa inda za su sanya kansu. Saboda jama'a, aure yana da daɗi matuƙa. Ya gare ki a gabanki, budurwa za ka gani a gaban mahaifiyarta, idan ta kai lokacin da take son barin gida, sai ka ga ita da mahaifiyan kaman kishiyoyi, sai ga suna yawan saɓani. Ku dinga ganewa mana ku iyaye, sai ga kuna yawan saɓani. In kika kira ta Sa'adatu, ba za ta ansa ba, sai dai ta taho miki dangas. Ina ma ta kiran ki baki ansa ba, amma ma yana ansa, kuma Allah ba ta ansa ba, saboda ta kosa tana so ta rabu da gida. Rayuwar gida ya fara mata kunci, ta wuce yaranta, yanzu ita ma mai ɗaki ce. To a irin wannan gaba ba ta da control, za ta iya aje tsoron Allah ta aikata kowane irin ɓanna. Saboda iyaye, ku dinga gano irin wannan ta hanyar alaƙa ku da 'ya'yanku. Daga an ce kin aurar da ita, abinda zai baki sha'awa shine radadi za ta kawo ziyara ina gidanki, za ki same ta kamar wanda aka yi ma bisharan aljanna. Saboda wallahi ba laifinta bane, kai ki ga laifinta ki ce rashin kunya ne. Ciwo ne da Allah ya sa mata a cikin jini, kuma bai da magani sai wa? Kun shiru, sai auren. Ba ita ta sa makanta ba, ba a randa ake sha ba, ba a kasuwa ake siyowa ba. Ita kanta an ce nuna inda aka aje wannan ciwon, ba ta san shi. Ta gan shi ne kawai a filin ɗinta, shi ma ya gan shi ne a filin ɗinsa. So ina so mu gane kuma mu ba su uzuri. Ba siyo shi ake ba, ba shan shi ake yi ba, ba afa shi ake yi ba, ba abinci ake cin shi ba, ba siyo shi ake a kasuwa ba. Kuna ji na jama'a? A'a, tsari ne na Allah da ya sa a cikin fitra, a cikin halitta, a cikin jini. In lokacin shi ya kuma Allah sai ya motsa, dole ya motsa. Wani abu ne zaunan ne kuma sananne. Me adalci ga rayuwar 'yan mata da samari da sun kai wannan lokacin, iyaye su iya fahimta cewa yanzu to shirye-shiryen mu shine mu kuma mu kai ku ku zama masu mulkin kanku, masu masarautar kanku, ku mallaki ɗakin me kanku. Shikenan, sai a zauna lafiya, sai a samu natsuwa. Jinkirin aure yana iya zama zalunci ga yara, ma damar ana da halin da za a aurar da su ba a me ba, ba aurar da su ba. Na'am, akwai halin idan an ɗauki hanya mai sauƙi, ba halin idan an ɗauki hanya mai tsanani. An ce za a tsawwala, shikenan sai a ta wahala. Sai kanwa ta zo ta haɗu da wa ya kanwa ta uku ta ƙara haɗuwa da wa'annan, ba wanda aka fitar, tunda kun tsawwala makanku, kun tsawwala makanku. Jama'a, duk aure yana tahowa da arzikin shi, da arzikin shi yake tahowa. Ba za ku fahimce ni ba sai na muku bayani. In za a gwada a aurar da yarinya babu komai, ku gani, ku ba ta shekara ɗaya, in kun je ɗakin za ku ga abin da babu ya samu, saboda kowane aure da arzikin shi yake taho. Ubangiji ta'ala yana cewa wa ankihul ayama minkum, ku auratar da gwagware daga cikin ku, min ibadikum, na bayi, wa ima'ikum, da ku yangi. Sai aka ce in yakunu fuqara'a, in talakawa ne kafin a aurar da su, yughnihimullahu min fadli, Allah zai wadata su daga falalarsa. Na ba da irin wannan misalin ajiya, na ba da ajiya, kuma zan ba da misalin a yanzu nan kuma a gane me nake nufi. Tashi tsaye, mai jakan nan tashi.
Kina da aure? Tashi da Allah. Nuna ma duniya. Nuna ma duniya. Da Allah ba ni ban 400. Babu? Ba ki da 400. Ikon Allah. Yanzu ba ki da 400. To shikenan zauna, ba ki da 400. Zauna tun da ba ki da 400. A gar magallahu. Aska mun wata gata can. Tana nan daga can, wata mai aure da na hango ɗazu ta ɓoye. Ta miƙe da Allah, wata tana nan a baya mai aure ce. Ta ɗan ɓoye a nan baya. Na hango ta ɗazu wallahi. Yawwa, madalla, da Allah ban 400. 400 zaki bani kawai. Ku an so min? Eh, kun ji ma 1000 ne? Ai kamun za a yi, ai duniya ta gani. Kamun malam hasko mu.
An dakata ta kuma.
Eh, yawwa. Yanzu wannan 1000 a hannun wa muka ansa? Ɗazu mun ce mara aure ta ba mu 400 ya gagara. Yanzu ga 1000 a hannun wa? Mai aure. Jama'a da ku nake yi. Kun yarda da cewa a cikin aure akwai wadata? Kun yarda akwai arziki a cikin aure? Yanzu ga ta nan budurwa sosai, son kowa kin wanda ya rasa, ba ta da 400. Eh, amma ga ta ce yanzu tana da nawa? 1000. Ina gaya muku, wani rantse muku da Allah, da za a kai mata ba komai a ɗakin, ku ba ta kwana 10. Ta nunka. Na rantse da Allah, a kai mata ba tabarma, ku ba ta sati ɗaya, sai kun je kun ga abin da babu a ɗakin. Aure akwai arziki a me a cikin shi. Ba ku ganewa ne. Ku dinga fahimtar wannan maganar da kyau. So daga almuhim jama'a, na buga wannan misalin ne domin da yawa an ka samu ƙananan yara kuma ƙannanmu da 'yan mata 'ya'yanmu, aka same su kuɗi na musu wahala a hannu, so da babu wata buƙata a hannunsu, babu komai, komai yana ɗauke da nauyinsu ne, banda tarayya da suke na abubuwa da yawa a cikin gida. Ba ta da kwanan kanta, ba ta da katifar kanta, ba ta da ɗakin kanta, ƙila dai brush in kanta ma kilin ma na haɗaka ne, miya ma wani lokaci a cikin tukunya ma ake sa mata tuwon ta cinye, miyan ta ƙare ta ƙarasa da cin gaya. Jama'a ba haka ba ne? Abin da ke faruwa kenan. To amma idan ta yi aure fa, miyar kanta sai ma abin da ranta me ke so, nama akai akai, in ma ba ta da ɗan aike da kanta take zuwa wurin mai naman ta siyo abin da ranta mene ke so. Jama'a akwai arziki ko babu? Aure na daɗi? Aure na daɗi? Aure na daɗi. Banda daɗi gashi ibada. Gashi ibada. Allah muke roƙo ya samu dace. Ɗan uwa masu girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana addinance babu wanda ya fi amfana da aure mafi girma kamar mace. Ba wanda ya fi amfana da aure mafi girma kamar wane ce? Kamar mace. Ku ji da kyau. Abu na farko shine, a aure ba wanda aka fi gatantawa kamar mace. Farko dai, ita zuwa ake a neme ta sai an yarda a ba da ta. Allah ya ce fankihuhunna bi izni ahlihin. In za ka aure ta, ka aure ta da iznin iyayenta. Ka ji wani gata, sai ma an ga babanki, sai an nemi izininsa sannan ya yadda a ga shi. Ɗaya kenan. Lokacin da aka gama kuma sai aka ce a sa mata sadaki daidai da darajarta. Shi yasa har yanzu sadaki bai taɓa zama iri ɗaya ba duk duniya. Darajar mace darajar sadakinta. Sai na Umar ya hau minbari wata rana ya ce ya lura mata sun cika gari, bari ya ƙayyada wa sadaki. Wallahi mace ta ce masa baka isa ba, darajar mu sadakin mu. Sadaka ko a yanzu darajar ki mene? Sadakin ki. Ni na so wanda za a sa mai sadaki ya ce ka a sa mai. Aka ce to me kake nufi? Ya ce shi zai sa. An ɗauka zai sa kuɗi ƙasa ne, da ya tashi kun san me yasa? Sai ya ce sadakin ta 200,000. Kuma lokacin da wan babanta zai sa masa naira 100,000 ne, sai ya ce sadakin ta 200,000. Aka ce me yasa ka sa 200,000? Ya ce ta yi sauka, ta yi hadda, ta yi sanawiya, ta yi mutawassit, ta yi sanawiya. Ya ce ta yi primary, ta yi WAEC. Ya ce ta kai shekarun maturity. Ya ce ta iya ababe da yawa na salon rayuwa. Lokacin da yake magana da ita yana ganin alamar hankali, sai ga idan ya siye ta a 100,000 bai daraja abin da Allah ya mata na baiwa ba.
Me ba da sadaki?
Kun gane ai? Ma'ana in ya bada sadakinta 100,000, bai daraja abinda Allah ya mata na me na baiwa ba. 200,000 yasa. Aka ce kaya, ya ce baya da bukata, zai mata kaya, kuma yana so ya rubuta ya bada takarda, duk kayan da ya mata nata ne. Haka haka yi. Kun fahimci magana na? Ana yin sadakin miliyan 1, ana sadakin miliyan 2, ana sadakin miliyan 3, ana sadakin miliyan 4. In akwai wanda ya fi cin gajiyar aure, ku ne. Ubangiji ta'ala tsaya muku yayi sosai, ya ce a aure ku a hannun iyayenku. Sannan ya ce wa atun nisaa saduqatihinna nihla. An ce sadakin ku ma fa naku ne. In ki ga dama a baki ki ci dan sululub, ki sha garin kuka, da abin da ki ga dama ki sha naki ne. Asalin sadaki naki ne. Aka ce da ya za ta ce ma baba, baba bani sadaki na, an ce ya bata kayanta. Ta ci tsire, ta ci ganda, ta ci kaji, ta duk abin da za ta yi, an ba ta dama. Ta sai iPhone waya ta rike in ta ga dama, duk an ba ta dama, kudinta ne. Jama'a kuna ji na? Allah ta'ala ya ce idan an yi auren ba a yadda aje su a cikin container ba ko a cikin ɗaki na kwano ba, cewa kai askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum, ku zaunar da matanku a inda kuma za ku zauna tare da su, wala tudarruhun, wajen sama mata wurin zama kar ku cutar da ita, litudayyiqu alaihin, ku sama mata rayuwa ta kunci, ɗakin ta ya zama babu walwala. Allah ya ce ban yarda da wannan ba. Me Allah ya ce? Ya ce bai yarda da wannan ba. Sama mata wuri mai yalwa gwargwado ta zauna a ciki, gwargwadon samun miji. Allah ya ce a sama muku wuri. Daga nan ba Allah ya ce a ciyar da ita, a shayar da ita. A ina ya ce? Ya ce liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. In kana da wadata ka ciyar da matarka da wadata. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma, duk wanda Allah ya takaita masa samu ya ciyar da matarsa da gwargwadon abin da Allah ya bashi. Yanzu Allah ne da kansa ya ce a ciyar da ku, kuma ya ce a kula da tarbiyyar ku da addinin ku. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. A kula muku da addini. Allah ya ce idan kuka haihu kuna da 'ya'ya, a kula da ku da ku da 'ya'yan. Ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun biwaladiha wala mauludun lahu biwaladihi wa alal warithi mithlu dhalik. Allah ya ce a kula da ku da ku da 'ya'yanku. A lokacin da aka ce an samu aure, to ni'ima babba ta samu. Me ya kamata a yi? Farko sai a yi ma Allah godiya ta ni'imar da ya bayar, a yi shirin bautar Allah, domin bautar aure ibada ne. Kamar yadda Allah ya ce a sallah, a yi azumi, haka ya ce a yi aure. In muka yi sallah muna da lada, in muka yi aure ma muna da lada. Saboda Allah ya tanaji ladan da zai bayar a cikin aure. Da zai kalle ta akwai lada, da za ta kalle shi akwai lada. Da zai taba jikinta akwai lada, da za ta taba nashi akwai lada. Da zai biya bukata da ita akwai lada, ita ma haka akwai lada. Duk abin da ya gudana tsakaninsu sai Allah ya rubuta lada. Ina muka ji wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce masahabai wa fi buti ahadikum sadaqa. Yace biyan buƙatar ɗayan ku da matarsa akwai lada. Sahabbai suka ce ba mu fahimci wannan. Ɗayan mai biya buƙata ya ji daɗi kuma ba shi lada? Sai annabi ya ce in ya biya bukatan ga matar da bata halatta ba, me za a bashi? Sai ya ce to in ya biya buƙatar da matarsa ta aure da ya biya sadaki, nan kuma me ya cancanta? In dai zina zai haifar da zunubi, to aure ya kamata ya samar da lada, tunda kishiyoyin juna ne. Jama'a kuna ji na? Suna gwargwadon natsuwa a aure, gwargwadon mene ladan, gwargwadon kwanciyar hankali a aure, gwargwadon ladan. Shi yasa wata mata ce ta fi samun yawan ladan aure, matar da ta fi yawan samar da natsuwa ga mijinta. Ta wace hanya? Ta hanyar murmushinta, kwaliyanta, tsaftanta, iya kallonta, iya mu'amalanta, iya tarairaya, iya gyara, iya kintsi, iya jere, iya tarba. Suke sama mace matsayinta a wurin wa Allah. Sai zama kullum tana kiyaye lokacin dawowar mijinta, tana kiyaye cima, tana kiyaye wurin kwanciyarsa, tana kiyaye lokacin natsuwarsa, tana lura me yake so, tana lura me baya so, tana lura me yake so, tana lura mene me baya so, kuma tana kiyaye abin da baya so, tana kiyaye abin da mene yake so.
Allah ya sa jama'a kuna fahimta na. Saboda ku mata ne, aljanna ku tana ƙarƙashin kafan mazajen ku. Amarya da ke da duk masu aure su ji wannan da kyau. Gwargwadon samuwa ki ga aljanna, gwargwadon samar da natsuwa ki gawa mijinki. A kullum abin da ake buƙata, ki zama mace mai saukin kai. Ba a sarki biyu a masarauta guda ɗaya. Duk masarauta sarkinta ɗaya ne, sauran duka mabiya ne. Ashe a gidan aure waye sarki? To ashe mace ta zama mai bi. Ashe maganar ni ne mai gida ba ke bace. Ana jin ki ne, akalanki na hannun mai gidanki ne, remote ɗinki na hannun mai gidanki ne, yana juya ki yadda ake juya TV. So ake abin da yake so a yi, abin da baya so a bari. Ƴan uwa masu girma, annabi yana ce masahabbai wata ranar, nisa'ukum min ahlil janna, ya ce a cikin matanku akwai yan aljanna. Sahabbai suka ce su waye? Yace alwaludu alwadudu al'audu ala zawjiha. Yace ita ce wadda Allah ya azurta ta ga haihuwa, sannan ga ta da baza soyayya. Inji wa? Inji manzo Allah. Alwadud mai baza soyayya, ba ta koran shi. Ita faifan soyayyan take budewa ta aje, murfin take cirewa ta aje. Ga soyayyan nan a buɗe, ba ta ɗauko murfi ta ɗan kara ba, ta ɗan bar wani rami kaɗan. Cire murfin take ta jingine ta buɗe soyayyar. Annabi ya ce ita ce wanda idan ta ga canji a fuskan mijinta, za ta zo ta ɗora hannunta a hannunsa ta ce wallahi ba na iya rintso ido in yi bacci in hankalinka bai kwanta da ni ba, idan ban ga kana murmushi da ni ba. Sai ta ga mijinta ya murmushi ya saki fuska, sannan take iya yin mene? Bacci. Ɗan uwa masu girma, a lokacin da kika samu ni'imar aure ki gode ma Allah. Da yawa suna nema, dalika fadlullahi yu'tihi me man yasha wallahu dhul fadlil azim. Sai ki roki Allah ya baki ikon riƙe wannan ni'imar da Allah ya baki. Billahi allazi yanzu ba ku ba ne masu tsada, mu ne masu tsada. Ba ina muku alfahari ba ne, na rantse da Allah nake faɗi, ai karatu nake muku. Ba ku ba ne masu tsada, mu ne masu tsada. Za ku iya yadda da magana na. An ka kalli yawan mata yanzu wanda duk wanda ka samu miji take nema, kowannen su miji take nema, kuma mijin ya ki samuwa. Tambaya, ba mazan ne? Na ce babu ne? To me yasa ya ki samuwa? Na ce me yasa ya ki samuwa? Sai kamata mu gane wannan. Ba ku ne yanzu kuka fi tsada ba, mu muka fi tsada. Yanzu za ka iya samun mace 10, wallahi so take Malam Nura ya aure ta. 10, 10, kowace wannan ta ce wallahi ni gemun shi ke burge ni, wannan ta ce wallahi yana da saukin rai, wannan ta ce ni wallahi ko murmushin shi ne. Eh, wannan ta ce wallahi shi ba ruwan shi, ba ku ji na yi. Wata ce wallahi ba ruwan shi Malam Nura, wallahi shi very simple. Eh, shi yafi sauƙi. Lokacin da Allah ya baki wannan ni'ima sai ki gode. In kika gode sai ya ƙara miki da ni'imar wadata da lafiya da diri da ni'imar jiki da ni'ima a matantaka. Allah sai ya ƙara miki hikima na iya zama da wa miji. In kika gode ma wannan ni'imar ta aure. Yu'tal hikmata man yasha wa man yu'tal hikmata faqad utiya khairan kathira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Saboda Allah na ba da hikima ga wanda me ya so. Idan Allah ta'ala ya baki wannan ni'imar to ki gode. Ta yaya za ki gode? Za ki gode ne ta hanyar godiya ga Allah kai tsaye da kuma tsare ni'imar da ya me ya baki. To daga nan me zaki? Sai ki ƙoƙarin tsayawa ki ga kin riƙe wannan baiwan, sai ki ga Allah ya ƙara miki da wasu kyaututtuka. Ah, me ya kyaututtukan? Ya baki miji, kyauta ta farko. To sai ya ƙara miki kyautar kyau, kyautar diri, kyautar ni'ima, kyautar matantakan ki ta fitowa wasu boyayyun halitta da suka boyu ba a san su ba, wanda ya ganki bayan shekara 3 sai wance dama zaki zama haka, ashe akwai wasu boyayyun abubuwa. Na'am, gasu suna ta fitowa. Kin gode ma Allah ne sai Allah na ta bulluko su.
Suna ta fitowa wasu boyayyu. Sai mijinki ya ƙara jin daɗin zama da me da ke. Sai ki ga rayuwar tana ta gudana yadda ake son ta. Daga nan sai Allah ya baki hikima na tarairayar miji da sashi a tafin hannunki sai yadda kika juya. Dalili, saboda kin gode ma Allah tun a farko, ya ci gaba da baki. Dama ya ce lillazina ahsanu, sai ce alhusna wa ziyada. In kuka kyautata sai a baku mai kyau, sai a muku ƙari. In ji wa? In ji Allah. Haka ya faɗa. Kai mai kyau sai a baka mai kyau kuma a yi maka ƙari. Sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce duk lokacin da aka samu wani ya yi aure, to babban abin da ake buƙata albarka, sai a masa addu'an albarka. Me za a ce? Sai a ce barakallahu laka in namiji ne, wa baraka alayka wajma bainakuma fi khair. Sai a ce Allah ya sanya maka albarka, ya kurara albarka a kanka, ya haɗa tsakaninku da kai da matarka cikin alkhairi. Ita ma ita ce sai a ce barakallahu laki wa baraka alayki wajma bainakuma fi khair. Allah ya haɗa ki da mijinki cikin alkhairi. Wannan shine addu'an da ake son musulmai su yi ma ƴar uwa ko ɗan uwa in ya samu ƙaruwa ta mene? Ta aure. An gama wannan, an yi bukukuwa irin yadda sunna ta tsara, za a je a tare. Idan aka tashi tafiya daga gidan iyaye zuwa mene? Gidan miji, akwai tanaji na sunna. Farko dai babu laifi wasu mata masu hankali wanda babu batsa a bakinsu, ba karuwai ba ne su, magajiyoyin gidan karuwai ba ne su, ba 'yan fim ba ne su, mata ne masu addini, babu laifi su raka wannan yarinyar, kamar yadda aka yi masa da tunawa Aisha. Kuma babu laifi babanta kaɗai ya raka ta, kuma babu laifi mai gidanta ya zo gidanta ya ɗauke ta su kama hanya ba tare da rakiya kowa ba. Duka uku nan da na faɗi ya faru a cikin magabata. An rakawa Aisha, Sa'id ibn Musayyab kuma ya raka yarsa ba tare da kowa ya raka shi ba, daga shi sai wa? Sai yar shi ya je kai. Yau kamar wata 4 da ya wuce, akwai yarinyar da ni na kai ta gidan mijinta, ya ce ta wata mata daga cikin shugabanninmu na majalisi, babanta ya ce ni zan kai ta. Ni na zo da kaina da mota, daga ni sai direba, ba wanda ya raka mu, mu kaɗai muka tashi. Ya ce mata nasiha a hanya ne, ta nuna mata rayuwa. Na kira mai gidan na ce to ka kasance da kai da abokinka a ƙofar gida. Muka zo suka tarbe mu, na ce sallama abokin, ya sallame shi ya gaba, na ce to ya shiga gaba, ya shiga gaba, ni ina bayansa, ita tana bayana. Na kai su har ɗaki na mai da ƙofa, na zauna suka zauna ne musu nasihu, na bar su a ɗakin, na kama hanya na fita. Na ce haramun ala qaryatin ahlaknaha annahum la yarji'una. Na ce haramun ne tunda ka shiga babu fitowa, ma haɗu gobe da safe. Wannan ya halatta a musulunci, babu laifi. A lokacin da aka samu wannan rakiyar, in aka yi ta a irin tsarin da aka yi ma Aisha, ya yi daidai. In uba ya raka yarsa babu laifi, in ya wakilta wasu don su raka ta babu laifi. Amma a kiyaye kalamai na batsa a yayin rakiya, a kiyaye kalamai na batsa, a kiyaye kalamai marasa daɗi, a kiyaye kalamai na rashin kunya. Musulunci bai yarda da wannan ba. A lokacin da aka yi rakiya, sunna ta yadda ango ya nemi wani abinci ko abin sha. Lokacin da aka kawo Aisha, an kawo ma annabi wani abin sha kaman tsimi, kaman ka ce zoɓo ko wani abu haka, ya halatta, wanda daga zuwa zai sha, ita ma za ta sha. Sunna ta yadda da wannan. Saboda haka a yi ƙoƙari, ko da ango bai shiga da shi ba, balle na san zai shiga da shi, tunda shi ma ai yana da wayewarsa ta sunna. To a yi ƙoƙari ita amarya a ɗan je mata da ɗan wani abu wanda za ta tarbi mai gidanta da shi daga zuwa. Kar a bar su haka su je su zauna suna neman ya za a yi, ya za a yi. An aurar da wani ranar nan da shi da wata, shan su babu kalanzir, gas ɗin su babu refilling, ba gawayi, ranar ba a kawo wutar lantarki ba. Aka rasa wace irin rayuwa za a yi. Kuna gane saƙon ai? Shayi ya kasa shawuwa, ba abin da ya yiwu tunda ba komai. Kaga wannan bai dace ba.
Eh, bai dace ba. Saboda a samu ire-iren wannan, a je a yi refilling tun wuri, ko a samu risho a samewa kalanzir, ko a samu wani makeken flax mai ɗaukan galan guda na mai na ruwa, a kai musu shi na ruwan zafi, samu a sha shayi da sauran abin da ka iya biyo baya. Kuskure ne kira irin na wancan angon. Sai gashi 4 na asuba ya fita ya tafi can gidan wata yayin shi nesa, yana da Allah taimaka mana da flax. Kaga akwai damuwa ai, akwai damuwa. Lokacin da aka tafi, angwaye ba a yarda shiga ɗakin amarya ba, ango shi kaɗai yake shiga, ba a rakiya, ba da ba ne irin na da a je a ɗauke shi a wurga shi akan gada, a ɗauke ta a wurga. Wannan bidi'a ce irin ta mutanen da aka ake yi da gado mai rumfa. An san gado mai rumfa, to ba bai halatta ba wannan a musulunci. Eh, so da haka me za a yi? Sunna ta yi tanaji. Idan ango ya shigo ɗakin amaryarsa, amarya tana ciki, ana so in son samu ne kafin ya zo ta yi alwala ko ta shiga da alwala. Ta yi mene? Alwala, ko kuma dama in za a kai ta, ta yi alwala a gida ta tafi da alwalan. Shi kuma dama in ya tashi shigowa, shi ma yana da zaɓi, ko ya yi alwalan shi ya taho da alwalan, ko kuma in ya zo ya ɗauki buta ya me ya yi alwala. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya fitar a cikin littafin Adabuz Zifaf fi Sunnatil Mutahhara, ya ce akwai abin da ake ce ma salatu zawjain, sallan ma'aurata. Ya sunanta? Sallan ma'aurata. Ashe ma'aurata mana da sallah. Eh na'am, akwai ta a sunna. Ya ake yi? Yana shiga bayan yayi sallama ta amsa, sai ya tsaya a gaba, sai ya shirya sahu, ita tana baya, sai ya kabbara nafila, zai karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun a raka'a farko, a ta biyu Fatiha da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu. Irin yadda ake rakatan ilmi fajiri, irin yadda ake raka'ata at-tawaf, raka'o'in dawafi in an yi dawafi aikin haji a maqama Ibrahim. Daga nan zai sallar shi raka'a biyu ta bishi. Ana gama sallan sai ya juyo, sai ya ɗora hannunsa akan goshinta ko a daidai makwarkwaɗan kanta, matsirar gashi, sai ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Allah, ina roƙonka alkhairin wannan matatawa da alkhairin da ka halitte ta da shi, ina neman tsarinka daga wane? Sharrinta da sharrin da ka halitte ta da shi in akwai a cikinta. An gane ko? Sai wannan addu'a. Yanzu sun roƙi Allah ta'ala ya sada su da alkhairi, ya raba su da wa? Da sharri. Daga nan me zai biyo baya? Sai kuma hira da tattaunawa irin wanda kowa zai iya shiga cikin zuciyar kowa. Lokacin da hira ta yi nisa har ya zama ɗayan su na da buƙata zuwa ga ɗaya ko kuma su duka, nan ma sunna ta ce kar a yi gaggawa face a bi wasu matakai. Me matakan? Shine ai irsalur rasul, aika yan aike wanda zai sanya juna su karɓi saƙon da kowanne ke nufi daga kowa. Ire-iren su wasanni, ire-iren su raha, ire-iren su cakulkuli, ire-iren su waiwayin ƙadangare a tafin ƙafa, ire-iren su, ire-iren su, ire-iren su, ire-iren su tsokana, ire-iren su raha, ire-iren su ba'a, duk dai, duk dai, duk dai musulunci ya yadda ya gudana tsakanin miji da wa? Ban ji ba, da mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan dalili yayi za a samu biyan buƙata tsakaninsu, to lalle abu wasu matakai. Me matakin da za a bi? Me matakin da za a bi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ɗayan ku ya je ma iyalansa domin biyan buƙata face ya nemi Allah tsari daga sharrin wa shedan. Me zai faɗi? Yace bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytan wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Da sunan Allah, ya Allah ka nesanta mu daga wane? Shedan. Kuma ka nesanta shedan daga duk abin da zaka azurta mu da shi na 'ya'ya. Annabi ya ce in qaddara lahuma waladun, in Allah ya kaddara musu samun da a wannan kwanciyan, lam yadurruhu shaytanun abada, har abada shedan ba zai taba me cutar da shi.
Ba zai zama rabon shedan. Kenan ba abin mamaki ba ne wasu yara da ake gani sun gagari iyaye, ana ta fama, sun zama sai a hankali. Ƴaƴan la hawla wala quwwata me, ƴaƴan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ƴaƴan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Irin wannan ƴaƴan to la Allah suna da alaka ne da saduwar iyayen ba tare da neman tsarin Allah daga sharrin wa shedan ba. Tunda dai inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Shi kullum makiyi ne, kowa ya sani. To mu ƙoƙari mu nemi kariya daga sharrin sa ta wayannan matakan. Ɗan uwa masu girma, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta halattar da samun natsuwa ta hanyar biyan buƙata na ma'aurata, domin yana daga cikin abin da ke ƙara sanya soyayya a cikin rai. Abin da ke sa ka ji mace tana kyama da tsoron rabuwa da mijinta, Allah ya ɗanɗana mata ko shi waye, shi ma za ka ga yana ta ƙoƙarin kishin matarsa, saboda Allah ya ɗanɗana masa ko ita waye. Ya gane ni'imar da Allah ya mata, ita ma ta gane ni'imar da Allah ya masa. Sai ga kowa na ƙoƙarin kare kowa, yana buƙatar ya ga ya ci gaba da wanzuwar aure da abokin zamansa. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa idan mutum ya saki mata saki uku, sai ta auri wani, sai tana son ta rabu da wanda ta aura. Kuna ji na ai? Tana so mene? Dan kanta ta ce ni ba na son shi, ina so in rabu da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ba a yadda da rabuwan ba har sai wanda ta aura na biyu ya santa. Ba za ku gane karatun ba sai na yi bayani. Mutum ya saki matarsa saki nawa? Uku. Sai ta auri wani, sai ta ce ni so nake mu rabu, ni zan baka sadakinka ka sake ni. Annabi ya ce babu dama su rabu sai in ya santa. Hatta tazuqa usailataha wa tazuqa usailatahu. Annabi ya ce sai ya ɗanɗani zumanta, ta ɗanɗani me zuman shi. Aka ce me hikiman? Aka ce domin yanzu ta ce za ta rabu da shi ne don bata san baiwar da Allah ya mai. Ƙila suna haɗuwa in aka zo da safe aka ce ya arabu, a ce ka arabu, ka arabu. Saboda biyan buƙata tsakanin ma'aurata babu abin da yake ƙara ma aure sai soyayya, sai ƙara danƙon wa zumunci, sai ƙara jin juna a cikin rai. Saboda kamar riƙe hukuncin nan da kyau, ba wasa ba ne. Da mace za ta auri miji bayan wani miji ya sake ta, tana son ta koma wurin wancan. Kuna ji na ai? Irin wanda babu dama a koma, a riga an yi saki ɗaya, biyu zuwa nawa, uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu dama ta koma sai wannan ya santa. In ya santa to daga nan yayi me? Ya sake ta. Kuma ko da an rabu bai santa ba, ba dama ta koma hannun wancan sai ta auri wani ya me? Ya santa. Saboda me? La'alla tana kin shi ne dan bata san bai wadda Allah ya mishi ba. Shi ma kila ya kyamace ta ne bai san irin zunzurutun ni'iman da Allah ya zuba a cikin halittarta. Saboda Allah yana da hikima da ya sanya biyan buƙata a cikin aure, domin yana daga cikin abin da ke sa kaga aure ya kai shekara 40 har yanzu matarsa yana santa, ta tamuke, ta yi yaushi, amma yana santa. Saboda wani abu da Allah ya aje wanda kila sai kai mamaki, wani da zaka ɗauko mishi yanzu abokina Malam Yahaya, maman Amatu Salam ta kwana biyu, Amatu Salam na gidan aure, suna sai duk ana gidan aure, amma yanzu ka ɗauko wata budurwa a nan ka ba Malam Yahaya Albani, ka ce a canza ta da maman Amatu Salam, zai ce gwanda wannan budurwan ta mutu. Ba ku gane saƙon, saboda ai ya san wace ce maman Amatu Salam. Ko kuma ni da nake dan tsoho irin shi, sai ka ce ma amin zubin sababbi, a kori wayannan na me na gidan, sai in ce a'a, idan za a kore su to a kore su tare da ni mu tafi, wayannan sababbin su zaman su bana buƙata. Na'am, saboda biyan buƙata a cikin aure akwai hikimar shi. Shi ya sanya ba a yadda ba a iya haƙuri da rashin sa. Idan mace ta samu damuwa na rashin kulawan miji a kanta na biyan buƙata, an ce lallai ta daga murya. Me ta daga murya? Ko gana Hausan ba. Ta daga murya me kenan? Ta kai ƙara. Ni fa ba a kula ni.
Ni ba akwai matsala. Ni ba ban san auren nan ba. Ni ban shaida ma aure nake yi ba. Ni dai na san ina girki, ina shara, ina mopping. Ni abin da na sani kenan, ina mai wanki, ina guga. Ni shikenan. Eh, bedroom ɗinmu biyu ne, ina can yana can, ni baya zuwa inda nake, akwai matsala. Abdullahi ibn Amr ibn al-As, ɗa ne na Amr dan As, an taɓa mai aure, hafizi ne, kawai da daddare sai ya ce matan kin ya kike, je ki kwanta, shi kawai sai ya hau kiyamul lail har asuba. Kullum ranar baban shi ya zo ya duba amarya ya ce, ke ya mijinki? Ta ce masha Allah mutumin kirki, sai dai shi ba ruwan shi da zuwa shimfiɗan mu. Baban ya ce akwai matsala. Baban ya je kai karar shi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kiran shi aka mai faɗa, aka ce kai ba aure haka, ka dinga kai ziyara wannan shimfiɗa. Ba ku ga Allah da kansa ya kira mata da suna shimfiɗa ba? Ya ce wa furushin me marfu'a, wa furushin marfu'a. A lugawi na larabcin aka ce firash shimfiɗa kenan. Sai Allah ya ce furush, plural form. Ya ce da wasu shimfiɗu maɗaukaka. Ba yana nufin 6 by 7 ko katifa orthopedic ko Eurofoam ba, ko Safa form ko Vitafoam ba shi yake nufi ba. Sai ya ce inna an sha'ana hunna mene? Ce mun halitta su wata irin halitta kyakkyawa, faj'alna hunna me abkar. Mun yi su ƴan mata uruban atraba, shekarun su daidai kuma ƙirjin su a tsaye, li ashabil yamin, mun tanaje su ne don wanda za su amshi littafin su hannun dama in kiyama ta me ta tsaya. Allah ya sa mu na ciki. In wa masu girma, ina yin wannan karatun ne ina jurewa domin ƴaƴanmu ni ina abin da na ɗauka, ina wanda nake ma muhadara, ni ba kanwata bace, na haife ta, ƴata ce. Saboda ni ban ɗauke ta kanwa ba, so ina ɗora ƴata akan seti ne da sauran ƴaƴayena, su kuma iyaye na su ji. So mu iyaye ne, muna iyaye ne suke ma ƴaƴansu mene muhadara. Sati biyu da ya wuce na je ne muhadaran ƴaƴan malam guda biyu, Amatus Salam Yahaya da Nusaiba Yahaya. Ni na aurar da su kuma ni ne muhadaran auren su. Ƴaƴan shi guda biyu. So mu yanzu mun kai matakin da mu muke aurarwa, mu muke muhadaran ƴaƴan namu. Dole mu gaya muku gaskiya, mun ba ƙarfin mu sa ku gaba muna muku rashin kunya. Duk kalmar da muka faɗa muna so ta muku amfani. Jama'a, ku baiwa kula miji muhimmanci, ku baiwa sha'awar mijinku muhimmanci, ku baiwa abin da yake so muhimmanci. Kar ki zama mai ɗagawa akan biyan buƙatar miji. Kar ki zama sai san da kike so ba san da shi. Kar ki yadda da wannan. Kar ki yadda da wannan. Zaki kayar da matsayinki, zaki rasa matsayinki a wurin miji, zaki rasa matsayinki a wurin Allah, zaki rasa matsayinki a wurin kowa. Sunna ta yadda a biya buƙata da mata, bayan an zauna na wani lokaci idan sha'awan ta ƙara dawo musu su ƙara komawa su biya bukatarsu. Sunna ta yadda da wannan. Har ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya biya buƙata da matarsa sai ya buƙaci sha'awar shi bata ƙare ba yana so ya koma, annabi ya ce yayi alwala a tsakanin biyan bukatarsa ta farko da ta me da ta biyu. Annabi ya ce alwala. Aka ce me hikima? Ya ce fa innahu anshatu lil audi, yana sa ma jiki ƙarfi da kazar-kazar, yana ƙara ma jiki wani irin nishaɗin komawa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tayewa Allah ya yi su su dukansu, kilan sun biya buƙatar su ɗaya ba ta isan su sai sun ƙara. Allah ya yi su a haka, halitta ce, dan ka ku ɗauka wata jaraba ce, ka ku ɗauka wata fitina ce. A'a, za ki iya haihuwar ya ke uwar daga ke har babanta, an kuka biya buƙata ɗaya shikenan ya ishe ku. Ita kuma Allah ya yi ta a cikin jininta, biyan buƙata ɗaya baya isanta. Shi ma Allah ya kaddara mijin zai iya yin abin da take so. Wannan bai hana ba a shari'a su yi abin da suka so su yi, ma damar bai saba ma mene shari'a ba. Wannan ba laifi ba ne. Saboda kamar nake so mu gane, hatta wajen maimaita biyan buƙata sunna ta shigo ciki. Me tace? Tace ayi alwala saboda jiki ya dawo da ƙarfinsa, ya dawo da kazar-kazar. Ku duba wani tsari na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wannan kadai ba, wai me ke sa mace ba ta fita daga zuciyar miji, ko yaushe tana zaune a ciki? Ga su kamar haka: ta iya magana, kar ta zama mai kaifin harshe, ta zama mai lausasan kalmomi a yayin magana. Me abu na biyu? Ta iya ado, kar ta yadda ta dinga zama cikin mummunan kama wanda mijinta zai iya ganin ta haka. Za ta zauna kullum a cikin mene? Zuciyar shi. Ta iya gyaran ɗaki, ta zama mai tsafta.
Ummu Iyas, mamata ta taɓa mata wannan wasiyar. Ta ce karki yadda idan ki ya dinga kallon mummuna abu a jikinki, wato idan mijinki ya kalla abu a jikinki ko a cikin ɗakinki, karki yadda da wannan. Yana sa kyama. Yanzu mace ta sa hodanta ya mata daidai a gaban madubi, ta gyara gashinta, ta yi kitson da ya dace, ko ta tsefa gashinta ta gyara, ta sa kaya fitted to match wanda ya dace da irin kamanninta, ta samo foundation, ta zauna a gaban mene madubi, ta seta fatanta da hodanta, kar ya wuce iyaka, kar ya karanci. Jama'a, ba za ta yi kyau ba? Nace ba za ta yi kyau ba? Lalle kar ki dinga yin lalle sai wanda mijinki ya ce yana sha'awa. In ya ce ja, ki riƙe ja, ko da kina son baki ki daina yi. In ya ce bakin na burge ni, ki riƙe bakin, ko da kina son ja kai ki ƙara yi. Kar ki dinga sa ɗinki bisa of your own choice, irin ɗinkin da raina ke so. A'a, ki ƙoƙari ki gane yana son ɗinkin, ki abin da yake so ba abin da ke kike so ba. Ki ƙoƙari ki iya kyautata abinci wajen iya yin girki da kuma kiyaye abincin a lokacin da zai nema. Kar ki yadda yunwa ta gasa shi sannan abinci ya zo, zai dinga cin abincin cikin ɓacin rai. Kar ki dinga yawan ƙorafi. Mace mai yawan ƙorafi, kasratu shakwa, tana yawan fita daga cikin zuciyar miji. Kar ki dinga saurin gaya ma jama'a damuwar da kike ciki da mai gida. Ta yawa ku saba da safe kuma kin faɗa ma wasu mutane 12 na rana, da yamma kuma yayi miki shopping na arziki, kuma ya zo ya baki hakurin abin da ya miki, kuma ki riga kin gaya ma duniya. A dinga saurin haƙuri, a dinga haƙuri, a gani me zai je ya dawo. Kar ki ɗauka a cikin lokacin gidan aure akwai lokacin ki, duka lokacin nawaye nashi ne, baki da lokacin ki. Idan akwai wasu mutane da mai gidanki baya son ya dinga ganin su a da alaka da ke, ki raba alaka da su. Ko da ko kawaci, in ya ce wannan kawan ni ba ta yi min ba, ki ce an gama. Wance ki yi haƙuri, in sha'ani ya haɗa mu na wata ma haɗa a can mu gaisa. Mai gidana ba ya son zuwan ki gidana, ni kuma ina biyayya ne gare shi. Idan kina da ƴan uwa maza a dangi mai faɗi, ku saurare ni, in kina da ƴan uwa maza a dangi mai faɗi, kuma za su dinga kawo miki ziyara, zuwa ina? Ki dinga ki ƙoƙari mijinki ya san su, don ki kore abin zargi. Ki ƙoƙari me nace? Idan a wayanki akwai lambobin ƴan uwanku maza na dangi, ƴaƴan wan baba, ƴaƴan ƙanin baba, ƴaƴan ƙanwan mama, ƴaƴan yan mama maza wanda kuna gaisawa, WhatsApp ne, Facebook ne, a'a SMS ne, inbox ne, a'a calling ne da receiving, yi ƙoƙari mai gidanki ya san su. Wannan sunan shi Mas'ud, dan yayan babanmu ɗin nan, shine wannan da ka gan shi ya zo aure ɗin nan. Wannan sunan shi Sa'adu, dan kanwan mamanmu, ka gani. Domin wannan abin yana jawo matsala. Za ki zo ki ɗauki waya, Sa'adu, kai wallahi Sa'adu baka da kirki, kai ka cikin matsala Sa'adu, kai kai kai, kina cikin dariya sai ya shigo. Yana shigowa kin aje waya, sanda zuwa, da wa kike waya? Wallahi dan kanin babanmu ne, shine kike mai wani dariya kamar ni. To daga nan zaki sa zargi a cikin aure. Ki cire code da security a wayanki gaba ɗaya. Wayanki karki yadda ya zama akwai security, ya zama a hannun mijinki koyaushe. In ya ɗauka karki taba samun damuwa. In ko kika sake kika samu wayanki security, to kin buɗe ƙofar rashin gaskiya, kuma mijinki zai zarge ki. Karki yadda ko da wa kike chatting, ki chatting din mai gidanki na zaune a wurin, rubuta wance ya gida ya kuke, ya mai gidan naki, Allah ya zauna da ku lafiya. Sai ta turo miki irin nagode hannu a haka, ke ma sai ki duba hannu, ke ma ki ce nagode. Yana kallon abin da yake. Inda zai zo ya ce da Allah wayata ta yi shutdown ba batir, ban wayan ki ce gashi. Kar ki ce to wannan zuwa, sai ki je can ƙurya kina goge wannan, kina goge wannan. Radda ya gane ki, billahi allazi la ilaha illa huwa, mafi sauƙi ya baki a cikin gidan amma baki da daraja a mai zuciya. Mafi tsanani ya ce ba zan iya auren nan ba, akwai matsala. Duk abin da zan faɗi yana da yawa, Ban so na fara karatu na a latti ba, kuma ni ban ga laifin Malam Nura ba, laifin ku ne. Ya kamata a ce ku shigo da wuri, ai karatu da wuri. To amma alhamdulillah, na gode ma Allah, yayana, abokina, uban yayana, Malam Yahaya Albani yana nan a zaune. Ya kama ludayin abin da ya ji ina magana a kai. Ina tashi za ku ji abin da ban faɗi ba. Na san shi ko waye. Ku dai gan shi kawai, bari ya hau kujeran. Sai kun ce dama shi ya fara tun ɗazu. Allah ya sa mu dace. Abin da ne daidai Allah ya ba mu lada. Kuskure mu Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
بدأت ببسم الله في القول أولا، تبارك رحمن رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وإترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان وبالخير وبلا. صلاة وسلاما على رسول الله محمد بن عبد الله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم الخائنة الأعين وما تخفي الصدور. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci mai albarka bayan sallar la'asar. Ya tabbata a hadisin Abu Dawuda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu lokuta da Allah ya keɓe suna da albarka. Ana son musulmi ya kirdadan su wajen yin addu'a da kuma yin aikata ayyukan alkhairi, ko kuma haddan alkur'ani, ko haddan wani abu na addini ko hadisi a cikin wato wannan addinin musulunci. Kuna jina? Daga cikin ka'ida ta shine, ni ina wa'azi ko ina nasiha, duk wani abin da ake buƙata na batun aure, tsakani da Allah, malam ya bubbugo, ya bubbugo, ya bubbugo ko ina. Makasudin zuwa na ma, ina da karatu a yanzu haka sun taru. Kasantuwar malam na san in yayi alƙawali baya sabawa, sai ya riga ku zuwa wurin nan, ni na sani. To kuma in dai ya amsa zai zo, zai zo. Kuma amma yana da majalisi irin ku a can, kila ma kun san tun da unguwanku ne, mu muna nesa da ku. To sai aka ce mana zai bar gurin nan 5. Na kuma san irin damuwar da ya yi amsa ne kawai, ba shi da lokaci. To da haka ina nazarin inda za mu shiga mai fara karatu da ɗalibai, sai kuma ga kiran shi ɗan uwa Nura, ya ce fa malam fa ya zo kuma zai tafi. Wallahi wannan abin ya sa na zo. Amma muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Abin da ya faɗa ku riƙe shi ƴan uwa. Ko ke kin daɗe da haihuwa, ko da aure, ko kin tsufa, duka zai amfane ki. In kin riga kin tsufa, ba batun aure ko wani abu haka, to kuma ai zaki isar da saƙon zuwa ga wata. Haka ne?
Assalamu alaikum. Wallahi duk wani majalisi da muke ciki ba ma nufin wasa a kansa. Muna son mu gudu tare mu tsira tare. Muna son mu gudu tare mu tsira tare. Saboda haka a wannan wato share fage da na yi, muna fatan wannan aure Allah ka sanya mashi albarka. A Sumayya da kuma mijinta da aka ɗaura masa aure yau, an ɗaura auren ko? Gobe ne za a ɗaura? To muna fatan Allah ya sanya musu albarka. Shedan da ke cikin auratayya Allah ya gudanar, ya gudar da shi, ya nesanta da shi daga gare su. Duk inda albarka yake Allah ka haɗa mu da shi, ka haɗa su da shi, ka sanya su samu zuriya mai albarka, zuriya tayyiba. Allah kuma ya sanya musu su ne addinin musulunci ya ƙarfafa ta ɓangaren wannan aure. Alhamdulillah. Ƴan uwa, assalamu alaikum. A tsokacin da zan yi ɗan ƙanƙanin lokaci shine aure bautan Ubangiji. Aure? Aure bautan Ubangiji. Malam ya bugo abubuwa da dama, amma ni kuma inda zan karkata daban ne, amma ɗan ƙanƙanin lokaci ba daɗewa za mu yi ba. Allah subhanahu wata'ala ya riga ya buga mana misali. Yake cewa Allah ya halicce ku, ya halicci matanku daga gare ku. Allah wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, sai ce me? Litaskunu ilaiha. Ina da wani tsari shine idan na yi karatu nakan yi tambaya dan in gane kwando nake zuba ma ruwa ko bokiti ne. Ina fata an gane. Zan iya nuna kin ce malama bai nace ma ɗazu, dan wata tana zaune ana abin ta Allahu akbar, yau Allahu akbar, me ya ce ne ma, me ya ce? Tana bacci ko kuma tana gangan jikinta ne a nan, amma kuma ba ta tare da mu a zuciya. Kuna jin wannan? Me nace ma matakin da za mu yi? Aure bautar Ubangiji. Assalamu alaikum. Babu wani annabi da Allah ya turo face Allah ya ce face mun sanya mashi azwajan wa zurriya, mun sanya mashi mata kuma yana da zurriya. Ana samun zuriya babu mata? To manzon Allah sai ya ce babu wani abu, wani annabi da ya aiko face sai da ya sanya mashi aure. Kenan jama'a, akwai ran da mutum zai ba sallah? Assalamu alaikum. Akwai ran da mutum zai ba sallah? Akwai ran da za a bata muke kice daga yau na ba sallah? Ko sanadiyan zuwanki masallaci ko muhadara ko wani abu ya jawo miki mummuna ce daga yau na bari, akwai wannan? To yadda Allah subhanahu wata'ala ya yi umurni da ai aure da ai sallah, haka ne ya umurni da ai me? Da aure. Ba abun wasa ba ne. Aure ba abun wasa ba ne. Ba a cewa miji goma ba uba goma ba ne. Kuna jina da kyau? To tunda Allah ya ce ku dawo fa, za mu yi ɗan dogon zabari ne da ku. Ya ce yana daga cikin ayar Allah, yana daga cikin wani ƙaddara na Allah da Allah ya halicci mutum, wa khalaqa minha zawjaha, ya halicce ka kuma ya halicci matarka daga gare ka. Ku duba fa, matarka daga gare ka. Kenan naman jikinka aka halitta matarka da shi. Kila kai kana Kaduna amma matarka tana Lagos, wallahi sai ka aure ta. Assalamu alaikum. Idan mun gane wannan karatun shine wanda aka halicce ku ƙasa guri ɗaya, kuna jina? Wanda aka halicce ku da ƙasa iri ɗaya, to ƙasan makabartarku wuri ɗaya zai kasance. Malamai sun wasu malamai sun rinja da wannan akan abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar da Muhammadu Rasulullah. Kusan dukkan su ukun nan suna haɗuwa a wajen kakanni a jini. Abubakar yana da alaƙa da manzan Allah na jini a cikin kakanni. Uthman yana da alaƙa, Umar yana da alaƙa da manzan Allah ta jini saboda wata hikima ta Allah. Shi yasa manzan Allah sai cewa inna Allah tarani wa ikhtara li al-ashab faman sabbahum fa alayhi la'natullahi la yuqbalu lahu yawm al-qiyamati sarfun wala adalun. Yace lalle Allah shi ya zaɓe ni, kuji, Allah shi ya zaɓe ni, ba ni na zabo kaina ba, inji Muhammadu Rasulullah.
Amma kuma waqtara liyal ashab, kuma Allah shi ya zaɓo sahabban, ni ba ni ya zaɓo su ba, shi ya zaɓa da kansa. Kenan yadda aka aiko annabi, ya zaɓi annabi, aka ce mashi Mustafa, zaɓaɓɓe shine Mustafa. To haka nan Allah kuma ya zaɓo sahabban, ya ce wa ja'ala minhum wato wuzara, a cikin sahabbaina aka sanya mini wuzara, wazirai, mataimaka na a aiki, wazirai, sakatarori, wa ashara, a cikin sahabbaina kuma aka sanya mani al-ashar, su ne wato surukaina, in ji manzo Allah. Ya ce faman sabbahum, duk wanda ya zagi sahabban nan, fa alaihi la'natullah, Allah ka tsine mai albarka. Ba ku ce amin ba. Kuna, ina fatan kuna dan gane karatun da ai. Ni ba ni na zabo kaina ba, Allah ne ya zabo ni. Waja'ala minhum wuzara, ya sanya mani a cikin su akwai sakatarori na, wazirai na masu taimaka mana wajen isar da saƙon Allah. Wa ashara, kuma ya sanya a cikin su akwai menene? Surukaina. Kun ji wannan alakar? Bayan Allah ya zabo su, sai ya ce faman sabbahum, wanda ya zage su, fa alaihi la'natullah, Allah ka tsine mai albarka. Kuna jin wannan? To ba nan nake so in kai ku ba. A lokacin da manzon Allah ya rasu, ya rasu tsakanin ƙirjin Aisha da cinyanta, tana jinyansa. Allah shi ƙara ma Aisha daraja. Allah shi ƙara ma Aisha daraja. Uwar mumina, uwar muminai, ba mai kinki sai wanda ba mumini ba, ita ce Aisha. Allah shi ƙara mata daraja. Ta ce manzon Allah ya rasu a zuci, a ɗaki na, a ƙuryar ɗaki, yana tsakanin ƙirjina da cinyata. Aka ce wa kafi so a duniya? Ce Aisha. Sai wa? Ya ce babanta. Wannan matar banza ce? Zai yi Allah ya haɗa shi matar banza? To duk wanda ka je yana zagin ta, dama can tsinane ne, zindiki ne. Zindiki ne, ba musulmi ba ne. Jama'a, babu wani kwalokwalo, ba musulmi ba ne, zindiki ne. Yanzu in ce a babanka mutumin kirki, wallahi ka babanka mutumin kirki, ashe wannan ma ita ce matar shi, eh ka sannu malam sannu, sai dai kai amma da ya auro ya iska. Wa yake zagi? Wa yake zagi? Ba da babanka yake ai. Dan haka duk wanda ke zagin iyalan gidan manzon Allah, da wa yake ne? Babu wani kwalokwalo. Sai za ka ce an zagi manzo, ba su cewa an zagi annabin Allah, sai dai manzo. Ai akwai magana a ƙasa. Allah shi kare mu. Da suka zo mutuwa, ba shi da muhallin shahid ba, gaba ɗayan su Abubakar ya nema aka binne shi wajen kusa da wato manzon Allah a kwance. To dama Aisha yar wace ce ne? Yar wace ce? Ta ce ga babana, ga mijina, ga babana. Wannan wurin in rayuwata ta zo ƙarshe, idan rayuwata ta zo ƙarshe, ina son ni ma wannan wurin na aje ma kaina ne. Na aje ma kaina wannan gurin. Don haka ta ce ƙuryar ɗakina, idan zan shiga ƙuryar ɗakina, ba sai na yi wani kwalliya ko na yi wani ƙyari, a ba dukkan muharramanta ne. A lokacin da rayuwa ta ƙare wa Umar, ya ce ina son don Allah, da Abu Lu'lu'atul Majusi ya sanya musu wuka kece shi, ya ce ina son idan Allah ya ɗauki rayuwata, ina neman izini don Allah ki haɗa ni, ki bani ɗan wurin na a ƙuryar ɗakinki, a binne ni kusa da aminai na, domin duk wanda aka binne ka kusa da shi, to a kiyama a tare za ku tashi. Ta ce kash, da ni na yi aje wannan wurin nawa ne, amma babu abin da za ka nema Umar a wurina in hana ka. Da haka in Allah ya ɗauki rayuwarka, alhamdulillah, na ba da izini a sa ka a wurin. In kuma Allah ya sa ka miƙe, shi kenan. Lokacin da ya tabbatar da aka zo mashi da ainihin likita daga China, ya yi mashi aiki, bayan wannan suka ya ga nono ya fita, nono da aka bashi ya sha yana fita ta ƙashin mararsa. Kuma da ce ni na san ba zan rayu ba. Lokacin babu irin wannan likitanci. Ya ce ni na san ba zan rayu ba, amma ina son ku taimake ni. In Allah ya ɗauki rayuwata, ku koma ɗakin Aisha, ku koma ɗakin Aisha. Idan ta ce a'a, Ba za ta yadda ba, to a maida ni abin ne a makabarta Baqi'a. Amma in ta yadda, ku binne ni kusa da abinai na. Malamai na tauhidi suka ce wannan yana nuna maka ƙasar da aka halicci Muhammadun Rasulullahi shi aka halicci waɗannan. Suka ce ai akwai wata ƙa'ida, duk inda aka yi ƙasar da aka ɗebo ka aka gina ka da shi ka halitta, domin ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min mudghatin mu'allaqatin. Wannan turab ƙasa ɗin, ɗan adam da ƙasa ne. Suka ce ba za ka mutu ba sai ka je wurin ƙasar nan ka mutu. Ku fahimce ni da kyau da kyau. Saboda haka sai suka ce to alaƙan nan shine a ƙasar da aka halicci manzon Allah a cikin ƙuryar ɗakin Aisha take. Da haka ƙasar da aka halicci Abubakar ina yake kenan? Na Umar fa. To kun ji alaƙa wannan? To ku aje mana ita, sai mu dawo akan namu dan batun auratayya. Inda kaga Allah ya haɗa wani aure, kika wayi gari kika ga wannan shine mijina, karki nadama. Jama'a, Allah yana kuskure? Wa khalaqa minha, an ɗebi naman jikinsa ne aka halicce ki da shi. Inda kun fahimci wancan fiqihun, to ba kuskure ba ne, duk inda kike je sai kin aure wannan mutum. Kuna jira jama'a? To bayan haka kuma, tunda mun yarda da ni da ku Allah baya kuskure, karki da dama. Da Allah ya halicce ki tsakanin waɗansu mutane, babanki da mamanki, kika waye gari kin gansu kuma ana samun damuwa, ba kuskure Allah yayi ba. Idan kin ga Allah ya baki iyaye shiryayyu, alhamdulillah, ba dabara ba ne, haka Allah ya kaddara, ba kuskure ba ne. Ya ga la yukallifu Allahu nafsan, Allah bai dora maka abin da baka iya. Jama'a mu ce alhamdulillah. Jama'a mu ce alhamdulillah. To mijinki da Allah ya haɗa ki da shi, kika wayi gari kika gan shi, an ɗaura miki aure da shi, to wannan babu kuskure, daidai ne auren Allah. Kin gane baki gane ba, daidai ne. So nawa wani zai ce inda yana raye ba za a yi auren nan ba, Allah sai ya ɗauke shi kike aure shi. Nawa aka yi jama'a? Nawa aka yi jama'a? Ko a unguwanmu wani ya tabbata haka, ya turo mutane ce kai ko wani ya taɓa mai laifi yaron, in dai na ba da wannan yaro to ba na rayu, in dai na ba wannan yaron ƴata ba na rayu. Bai yi sati ba ran da ya faɗi wannan magana. Kuma jama'a an yi auren yanzu fa, me za a hana? Saboda Allah ya riga ya me ya kaddara. Allah ka sa mu cika da imani. Malama Sumayya, iya abin da za mu iya gaya muku shine mu ɗora ku akan karantawan Muhammadu Rasulullah. Abin da muke gaya muku a matsayin ku da 'ya'yanmu, in mun mutu ba ku da wani abin da za ku sa a shaƙo mu a gaban Allah a ce ai ba a gaya mana ba. Mun gaya muku. Na farko dai ko banza dai muna karantarwa tun kafin ki aure ake mahara. Yau ne na farko? To ki ji, mu dai aikin mu gaya muku, mu gaya muku ko kun yi dariya, dariyanku ta zan kuka gaba da nadamin mai kin gaskiya. Wannan shine daidai. Ba abu abin da za a iya wa ma'alar rasul kawai ka ce kawai kaza ne. Don haka lokacin da mijinki ya auro ki, jama'a duk wata yanga ya ƙare, duk wata yanga ya ƙare, ƙila ma hakun aihu, abin da zai rage mashi kawai ɗabi'arki. Kuna jina jama'a? Abin ke ku ji da kyau, abin da zai rage maki kawai zai rage mashi aurensa shine ɗabi'unki, ba wani abu ba, ɗabi'unki. Da zaran ya kwanta da ke, kamar da malam ya riga ya bayani, da zaran ya riga ya san ki amace har ma an haihu, to yanzu ya zama ɗan uwanki kuma ai. Wani lokaci mace takan zauna ta yadda da wulakanci a gidan miji saboda ƴaƴanta. Wala tansawul fadla bainakum, kar ku manta da asali falar da ke tsakaninku. Idan kin watsar da waɗannan madarar nasihar da ake baki, to fa daga nan problem comes. Babu wani wanda zai baki wani shawarar da ya zamo akasin abin da za mu ga miki qala Allahu qala rasulu ki cikin tsira. Wallahi zaki zama from pan to fire. Duk sai da aka shafa fatiha gidanku yafi ƙarfin ki. Allah ka sa mu dace. To janibi biyu ne, ke a matsayin ki ta matan aure, a matsayin ki yarinya budurwa, yanzu baki aure ba, duka zai amfane mu. Ke ma mama, ke ma yaya, ke ma zai amfane ki. Janibi biyu ne dan adam. Dan adam janibi biyu ne, mace janibi biyu ne. Na farko janibin ruhinta ta kula da shi, na biyu kuma janibin gangar jikinta shine zamanta gidanta mijinta lafiya.
Sai mu dawo kowane zan fasara. Zan fahimta tambaya, karki manta. Me ya sunan darasin mu? Me ya sunan darasin mu? Daga ina aka halicci mace? Da hadisin manzon Allah da ayan Qur'ani, haka ne? To ka in nisa, wata naman mutane biyu ke jikinta. Wata an halitta ta ne da naman mutane biyu a jikinta, tana yawo da shi. Kuma ba za ta mutu ba sai ta aure su. Kin yarda da wannan? Wata kuma naman mutane uku. Kun dai gane abin da nake nufi yanzu? Naman mutane uku. Wata naman mutane nawa? Wata naman mutane nawa? Allah ka tsare mu. Wata naman mutane nawa? Kai wata ma 10. Allah ka kiyaye. Me ake nufi kenan waɗannan? Za ta yi aure nawa kenan? Kowa ya tsaya mata kuwa. Wani auren ma ba gaira ba saboda mijin da kanshi saboda lokaci yayi zai ce ga takarda na sani. Biki komai ba. Kina son zama da shi. A yana bin dokar Allah ce. Shi bai ma sai yana bi ba. Haka Allah ya tsara, yadda tsarin Allah ne. Ya Allah, duk wani rabuwa babu daɗi jama'a. Assalamu alaikum. Duk wata rabuwa babu daɗi. Ina fata an gane, amma haka Allah ya kaddara, kana so baka so sai ka me? Sai ka bari. Wannan janibin da nake muku bayani shi da janibin ruhi da janibin ne gangan jiki. Idan kika rinjayar da janibin gangan jiki a ɓangaren gidan mijinki, to kin samu matsala. Ina fata an gane. Ya khadimal jasadi at'abta nafsaka fi ma fihi khusranu, istaqbil ala nafsi wastakmil fada'ilaha, anta bir ruhi la bil jasadi insanu. Dan adam, kar ka bata ma kanka lokaci a wannan. Dole su tafi abin da bature ke ce ba pari passu, dole su tafi hand in hand. Ina fata an gane, dole su tafi hannu da hannu, janibin gangan jiki da janibin ruhi. Janibin ruhi kuma dole in ya zo gangan jiki zai bi shi. Ina fata an gane. Me nake suke gane shi ne, da ni da ke mun fahimci cewa aure ibada ce ko ba ibada ba? Zaman aure ana ba da lada ko ba ba da lada? Zaman aure zama ne na ibadar da bata kasa sallah ba, gaskiya ne? To duk abin da zai jawo miki ƙarfi, amincewa hadisin manzon Allah sallallahu alaihi da ayan alqur'ani ya raya zuciyarki ta yadda zaki taimaki mijinki wajen ibada, wajen addini, karki rauni, karki sake ki rauni. In kin bar wannan to kin samu matsala. Ana samun daga cikin ku ka ganta kafin ta yi aure ya'ani mutanaqiba, ya'ani zu himma fi darasa, amma da zaran ta yi aure sai ta batun karatu, ta batun karantarwa, sai ta koma rayuwa irin ta gidan miji. Me yasa ba kya zuwa makaranta miji? Me yasa ba kya abin? To ka san zaman gida, ka san aikin gida man yawa. Kin ga wannan? Akwai mutumin da ya zo ya saman matar ƴaƴanta biyu a majalisin mu, in ya ce malam in na wuce majalisin da yake mu bakin hanya muke, ya ce haburi nake in ji dama a ce mata tana cikin matan nan. Yace har kuɗi ya sa mata. Da yake majalisin mu zaka iya samun kamar mace 400 500 a lokacin azumi. Ita ba za ta abin nan ba. Da ya mata magana, to ai aiki ne, aiki ya mun yawa, ya tafi fa. Wannan shakiyancin ya tafi. Aiki yanzu in ka dawo ban gama abinci ba, ai ka dinga bala'i kenan, yayin ce sa tun safe take fara aiki kenan. Jama'a, aikin gida yana karewa? Buki yana karewa? Suna fa galbaro ba zai kafin ki zo ana yi, kuma za ki mutu ki bari ana yi. Duk abin da bai da iyaka ki bashi iyaka. Kar ki bari abin da zai dakatar da ke daga raya ruhinki. Wallahi idan ba zuciyarki ba ta jin qala Allah, ina ba ku bayani kar ku manta, ke a gidan mijinki kina da ɓangare biyu ne. Bangaren menene? Ruhi. Jama'a, hadisin Bukhari ya ce inna qulubul ibad baina asabi'ir Rahman yuqallibuha kayfa yasha.
Duka zuciyar mutanen duniya yana tsakanin yatsun Allah guda biyu ne haka. Yana juya su yadda me? Idan kika riƙe Allah, Allah ne shi zai ɗauki son ki dole ya sa a zuciyarsa. Ki dan Allah. To duk abin da zai sa saban Allah ne, ki ƙoƙari ki kauce mashi a gidan mijinki, saboda ki rinja da ɓangaren ruhinki. Ba mamaki wanda ke zuwa neman kin nan, kina ganin shi ustazu, sai kin je gidansa zaki sha mamaki. Assalamu alaikum. Kina ganin shi kwas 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 ustazu, sai kin je gidansa kila, tunda zaman aure ba wasa ba ne, zaki san shi irin yadda uwarsa ba ta san shi ba, shi ma zai san ki yadda mahaifiyarki ba ta san ki ba. Tsakanin miji da mata sai Allah. Kuna fahimta na kuwa? To ki yi ƙoƙari ɓangaren san Allah ya shiga gaba. Za ki fifita haƙƙin Allah akan haƙƙinsa. Ki ji da kyau. Ba zai taɓa umurtanki da sabon Allah ki bi shi ba, to wuta za ku dake da shi. Kira da ruhinki. Sa'an nan jama'a, assalamu alaikum. Mijinki na iya cin takomashinki. Idan kin riƙe addini zai tasirantu da ke. Wallahi kuma in ba irin ki ya sama ba, wallahi ba zai taɓa jin daɗi ba. Amma abin da nake ga miki shine sai kin jirin jihar da ɓangaren ruhinki. Kar ki wasa da zuwa makaranta. Ba a gamawa daga nan minal Lahadi, minal mahadi ne ila Lahadi. Kar ki wasa, kar ki wasa da zuwa wajen wa'azoji. Duk ayyuka na alkhairi na addini kar ki wasa da shi. To zai tare karatun alqur'ani a gidanki. Ina gaya muku wannan al'amarin, za ku ga abubuwa ne mun gani ya tabbata. Kaga yarinya ta lalace, an ba ta tarbiyya, wani ya zo ya sa ta su kurkuce, ta auri wanda ba shi da addini a zahiri aka gan addininsa. Kar ki saki baki da manufa. Za ki iya haƙuri, ku ji da kyau, assalamu alaikum. Za ki iya haƙuri da wasu haƙoƙinki, amma ba za ki haƙuri da haƙƙin Allah ba. Amma in yana baki haƙƙinki, shi ke da kina jin daɗi, kina kallo bawon Allah ne yana taka haƙƙin Allah, ba ki magana. Na rantse da Allah sai ku wannan daɗin na kaɗan ɗan ƙanƙanin lokaci ne zai rushe, kuma ba zai gyaru ba. Saboda me? Tunda ana baki haƙƙinki baki damu ba ko? To haƙƙin Allah babu komai. Bai zuwa sallar asuba. Misali, bai zuwa sallar asuba, yana wasa da sallar asuba, ba ruwanki, ba za ki ƙara ba. Yana sakaci da ibada, ba za ki ƙara ba. Kin yi iya abin da kike iyawa, ya kasa. Wannan haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. Za ki shiru? Ba za ki ba. Yana neman ki kina haila, ba za ki shiru ba. Za ki iya, ba faɗa ake ba. Ba faɗa ake yi ba. A bi tukun ta hanyar lalama. Araftun? Kaga Allah raba mu da auren jahilai. Kai baka zuwa makaranta ne? Ya aka ba haka ake ba. Ba zai fahimta ba. Ina bata an gane. In kin yi hanyar uslub wa asalib da ya kamata a ce ya fahimce ki ba, to gidan fa sai ki rafa, saboda haƙƙin Allah ne a nan, sabon Allah ne. Duk irin wannan zaki yi auren da ya zama ruwan dare, amma haramun ne. Mai jin kiɗa ne. Jama'a, ba wai dole ba ne ki auri ustazai, ba haramun ba ne. Ba wai dole ba ne, a'a. Akwai ana sabon wanda shi ba Allah ya yi mu kowa zama malami ne? Allah ya yi kowa zama malami? A'a. So akwai mutumin kinki shi bai da karatu, amma addini ba wasa. Ya ma fi ka kai mai karatu. Yau wata karatun da ba shirme ba ne. Wani karatun shi ba shirme ba ne. Karatu ba aiki, ina ruwanmu ne wannan karatu? Babu. Jama'a kina fahimta kuwa? To abin da muke nufi shine sai an ciro karatu daga duniyar littafi zuwa ga duniyar aiki. Ana fahimta? Wannan shi muke buƙata. Abin da zai raya ruhinki jama'a ki sani, nan ne fa farkon rayuwanki. Ƴaƴanki da zaki zo fa za su tasirantu ne da ke. Antil madrasatul awwal ko madrasatul ula, ke ce makaranta ta farko a wurinsa. Idan kika bari ruhinki ya riga su kurkuce, kin gama yawo. Ƴaƴanki za su tafi akan tsarinki. Idan kuma baban kika bari baki ba shi gudunmawa ba sun kuce, kanki manta fa shine ubansu, za su biyo shi. Wani ɗa yake cewa, mama, ni na zaki bi shawara ta da ki ban mu mu dinga yin sallah lokacin da baba ke sallah. Kun san nawa yake sallah? Kusan ƙarfe 7.
In ya ta ɗan boko ne, boko ko a wuta, boko kinni, in ya tashi sai ya yi buroshi tukun. In ya yi buroshi, sannan ya alwala da yadda duman shi munafika, sai ya nashi sallan a wani lokacin. To ƴaƴan kuma, ita kuma ustaza ce, asuba take tare su, ko tsiya sai kun je masallaci sai ta raka su. To shine babban yake cewa da za ta ji shawarar shi, da ta bar shi suna yin sallah lokacin da baba ke sallah. Wannan an faɗo ne ko ko an ci nasara nan? An faɗo ne ko ko an tashi? Kin ga matsalar ko? Da kin yaƙe shi jama'a, duk abin tashin farko kake da mace tana ba mijinta fa tarbiyya. Ku ji da kyau, ku ji da kyau, ku kun sani manzo Allah ce ban taba ganin mai raunin hankali yana juya mai hankali ba irin mace. Yadda kake tarbiyyance shi da hikima, da hikima da dabaru, haka zai tashi. In ko sai bayan da ya zama sakandami kika ce zaki zuwa, matsala za a samu. Allah ka samu cikar imani. Kuna jin wannan? Me ya sunan darasin mu? Dan adam na da janibi na, mace tana da janibi na a gidan mijinta. Bangaren farko, ɓangaren farko, ya khadimal jasadi at'abta nafsaka fi ma fihi khusranu, istaqbil ala nafsi wastaqmil fadailaha, anta bi ruhi la bil jasadi insanu. Kun ji kuwa? Dan adam yana zama wato dan adam ne idan zuciyarsa ta samu mai tarbiyya mai ƙarfi. In ta samu ruhi, ba ki buƙatar a sa miki CID, kin san Allah na tare ke ko ina kike. Ma yakunu min jawa thalathatu illa huwa. Kin riga kin san wannan, kin ji ƙarfin ruhi kenan. Wallahi Allah zai baki mafita. Duk sai ki shiga wani damuwa, wani irin jarabawa da ke da halinki da wannan abin dan furin da ke ma Allah. Allah ce wa zalika haqqul alaina nasrul mu'minin, wato haƙƙi ne akan mu mu taimaki mu'mini. Haƙƙi Allah ya sa mu kansa haka. Saboda haka karki ba Allah a bayan bayanki. Mun sha ganin ire-iren ku, wata ma hafizan alƙur'ani ce, amma saboda ta auri wani mai ɗan hali, ko ta auri wani mai ɗan mulki, ko abin nan, lokacin ta watsar da wannan abu, maimakon ya tasirantu da ita, duk tarbiyyar da muka bata ya zube. Sai ita wai ita ce za ta tasirantu da shi. Lokacin da abu ya kwaɓe, aka yi mata saki uku ba komai, to kuma a lokacin za a je a nemo Allah. Kaga ta koma ina niqabi, masha Allah, ina hijabi, masha Allah, malam ba a muhadara. Ina muhadara da kika bar gidan mijinki? Ina muhadara take? Wai yanzu ne za a gane Allah. Allah ba a yi mashi haka. Wato muna bautan Allah lokacin da wato muke da faraga kenan. A shi Allah ba a ji shi jama'a. Shi addini min al mahadi ne ilal Lahadi, ba a je shi. Allah ka samu dace. Jama'a mun an ko fahimci inda na tunkara. Ina fatan ba kwando nake zuwa murwa ba. To sai janibinki na biyu. Ke mace, janibinki na biyu shine gangan jiki. Na faɗa ko? Janibinki shine menene? To wallahi yana da tasiri matuƙa a wajen mu. In na ce mu maza, gangan jikinki yana da tasiri a cikin mu. ‘Yar uwa, manzon Allah sa sama ai mishi wahayi, aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami. Malaman balaga ai sun yi magana kan wannan. Ai mace ake nufi a nan, yunashsha'u fil hilya, wacce take rayuwa da ado, ba ta iya rayuwa sai da dan dan dore dore, sai da dan laƙe-laƙe, ita ce mace. Wa huwa fil khisam, in aka zo za a yi fada ita ba ƙarfi, bakin ne ba ƙarfi, bakin ne za ta wanke ka fes da bakin, amma ba ƙarfi, mace kenan. Assalamu alaikum. Ki kula da gangan jikinki, ki kula da gangan jikinki, kar ki sake mijinki ya gane kina da ƙarfi. Ki nuna mijinki ke mai ƙarfi ce, kin bar siffar mace. Ya aro namiji dan uwanki, a ce ga kadangare, ki ce ku bani shi, ku bani muciya, ki kashe mene, ga bera in ganki waje. To mace kenan, ba zagi, mace kenan. Yunashau fil hilya wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita ba ɓangaren ki ba ne, ina fata an gane wannan ɓangaren ki kenan. Yar uwa, matsalolin da kuke samu Shine idan kana son ka ganta neat, wato sadda daga tsakanin wata 1 zuwa wata 6. Masha Allah, masha Allah, masha Allah, kwakwas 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 kwakwas, masha Allah, masha Allah. Kawai menene sai an goge, an goge. Tana haihuwan farko. Subhanallah, subhanallah. Kin manta da gangan jikinki, akwai matsala. Ba ma nufin wasa a cikin wannan abun, wallahi ba ma nufin wasa. Matsalolin gasu nan ba ma kullum cikin hukunci muke, kullum ina ga ku wannan magana. Yana da ta, ina ga ni dai namiji ne ko? Ni dai namiji ko? Ni dai namiji ne ko? Ina da zuriya, ina da mata, ba mace ban mata ko? To bari in ga ku sirrin mu. Yanzu ina ba ku sirrin mu daga zuciyata zuwa zuciyarki, in kin yi amfani da shi. Ko ke kin tsufa ne, ko a yanzu kike tashin ki, ko ma kira ki tashi ki je sama, riƙe wannan. Assalamu alaikum. Kar ki yi wasa da wannan ganga jikin naki. Kar ki yi wasa da shi wajen kulawa da lafiyarsa. Mu maza Allah ya yi mu muna son mace wacce take da tsafta. Abun bakin ciki, shekara ɗaya da zaran ta haihu sai ta koma ta zama kaman bola gaja. Ta ɗauki wani girma na shirme, girma na shirme ta sa kanta, yanzu an zama babba. Ba ta jin kunya, ta ɗauko nono tana ba yaro, nono ya zama kamar gugan roba, a ta ba tana ba yaro, yanzu an zama mama. A shekara ɗaya an zama mama, a shekara ɗaya, a shekara ɗaya kin cutar da kanki. Assalamu alaikum. Karki wulaƙanta wannan janibin. Karki wulaƙanta wannan janibin. Duk abin da zai gyara maki jikinki a shari'ance ki yi shi. Assalamu alaikum. Wa ya gaya miki tsafta sai sanda kina amarci? Assalamu alaikum. Kila ba zai baku daɗi ba a wurin gyaran jikinki, karki jira sai ya kawo maki. Karki jira. Idan kin gama kwararrabewa, kin gama zagwanyewa, ya danna maki saki, to in kin koma gidan iyayenki fa wani sabon gini za a yi. Ina ai gyara bai yi kaman kashi ba ko? Kin cuci kanki. So nawa ake auro bazawara kuma ta zo tafi ita waccan ta gida kima? Ke take cuci kanki. Ai bai bani ba, ka bani ne, baka bani ba, daga iya gatse kaman ba ma gujiya, amma ba ta ƙoƙarin abin da zai amfani kanta. Ƴaƴanmu ke da wannan. Ku je ku ga ɗabi'an yare. Wallahi waɗanda kuke ga suna yawo da wando ko, na rantse wata ko ƴaƴanta biyar,